Ina kwaɗaitar da danginmu mutanen Zazzau da mutanen ƙasar Zazzau a yi ƙoƙarin raya waɗannan ɗabi'u jama'a, ɗabi'un ciyarwa, ba wai sai dalilan siyasa ba jama'a. Yanzu kamar yadda na sha faɗi, wani abin mamaki a bara al'amarin ya ba mu mamaki, inda muka ga ana ta raba wata shinkafa, ana cewa gashi mai girma wane yana rabawa. 'Yan takara jama'a suka rinka bin mu da taliya katan ɗaiɗai. Yanzu kai a ce kamar gidana jama'a za a aiko min da taliya katan ɗaya ko katan biyu, wan bani wan baka bani ba. To duk wannan siyasa ce. Bana kuma sai ba mu ga suna rabawa ba. Abin da muke fata, mutanen ƙasar Zazzau, ku manta da harkar siyasa, ku rinka ciyarwa saboda Allah, ku rinka bayarwa saboda Allah. 'Yan siyasa ne ku, 'yan kasuwa ne ku, a kana so za ka tsaye da ɗanka ɗan takara ne, a baka da nufin haka, ka rinka ciyarwa saboda Allah. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ka rinka ciyar da talakawa, marayu. Allahu akbar. Yau saura kwana 10 sallah kenan a lissafi da ake yi. Kowace uwa ta samu ɗan kunne, ta samu zani, ta samu kallabi, ta yi wa ɗanta, ta yi wa ‘yarta. Kowane uba ya samu yadi ya kai wurin tela. Shi wancan yaron ka san bai da uba, yanzu ba wanda yake tunanin shi, kuma baka tunanin ta yiwu bana haka ta faru, baɗi kuma ɗanka zai zama haka shi ma. Wace sunna ka miƙe ka raya a masallacinku? Ka miƙe ka ce jama'ar musulmi, ba riya ba ne, ka miƙe ka ce ga bandir biyu na siya, ala gafarta malam liman, gashi kowa ya kawo nashi a tara a nemo marayun anguwan nan. Ka zo ka ɗaga buhun shinkafa ka ce liman ga buhu guda na kawo, a je kowa ya kawo nashi a tattara marayun anguwan nan, a je a kai wa uwayensu su yi musu tuwon sallah. Kai tunanin wannan, ku yi tunani yadda al'amari yake jama'a a cikin anguwanni. Ranar sallah za ka ɗibi 'ya'yanka za ku tafi masallaci a mota. Su waɗancan babansu ya rasu, ko da da mota a gidan, waye zai kai su? Babu. Ba kwa tunanin ya dace a samar da wata irin maciya a cikin anguwanninmu, Tudun Jukun, Hayin Ojo, Zaria, Madaka, ina ne, a samar da wata maciya wadda za a ce duk yaran anguwan nan da marayu da kowa a tattaru, kowa ya kawo tuwon sallah a haɗu a ci, don waɗannan marayu in an dawo sallar idi su ji daɗi, su ga manyan anguwa sun zauna tare da su. Amma kai ka ware 'ya'yanka ka je kun zauna a tsakar gida ko a falo, kai ne ubansu. Ta iya yiwa baɗi iwar haka kana cikin kabari, su ma kuma sun koma yanzu suna jiran dawa za su ci abinci. Jama'a musulmi, ina son ku yi wannan tunanin. Mun yi wani wa'azi, ina tsammanin yau ya kai kusan shekara 13 ko 14 da marigayi Malam Ja'far Mahmud Adam a tsakiyar garin Kano. Wannan wa'azin da muka yi shi da gayya muka je muka saka wa'azin a tsakiyar garin Kano, a tsakiyar wata anguwa wadda ana kuka da fitsararrun yara. Sai muka yi wa'azin akan tarbiyya, muka yi kalmomi na jan hankali. Jama'a, an tashi wani yaro, saboda Malam Ja'far ya kawo wani misalin abin da ya faru na misalin da ya kawo a anguwar ne, duk da bai fito ƙarara ba. An tashi sai wani yaro ya zo yana kuka akan irin waɗannan abubuwa. Misalin da malam ya kawo shi ne, ya ce an samu wata anguwa a garin nan, wasu 'ya'ya an bar su cikin maraici da galabaita da wahala, tarbiyyarsu ta lalace. Ran nan shi babban mai kuɗin anguwar yana ganin ai shi ya haɗa gida, ya rufe gidan shi, ya yi amarya, ya yi kaza, ashe ya kulle ƙofa da ɓarawo. Ashe waɗannan yara 'yan iskan anguwa, ashe duk sun shigo cikin gidan sun laɓe. Ya kulle ƙofa. Can da daddare sai ji ana buga mashi ƙofar ɗaki, sai mamaki. Yana buɗewa sai ga yaran nan sun shigo, suka nuna mai wuƙa, suka ce ya yi shiru, ya koma gefe guda ya sa ido. Suka ce kafin ya fara saduwa da wannan amaryar tashi su za su fara. Suka ce zai nuna musu iskanci ne, shi yana da kuɗi, ya yi gida ya rufe, ya yi amarya, ba abin da ya shafe shi, ya sa 'ya'yan shi makaranta, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai da suka yi kacce-kacce da yarinyar nan tukuna, sannan suka yi fice. Wasu kuma 'yan anguwan ne.
An yi wannan wa'azi da daddare, Malam Ja'far ya faɗi wannan tarihi. Sai wani daga cikinsu ya zo yana kuka a gabana yana cewa, "Malam, Allah ya saka da alheri, ba a taɓa zuwa an yi irin wannan wa'azin an faɗa mutanen nan haka ba." Ya ce kuma kai ka ce a garin Kano kaf nan anguwa aka tara marayu. Ya ce mafi yawancin samarin anguwan nan marayu ne. To yanzu wannan bai isa wa'azi ba? Ya ishe mu wa'azi. To ina son ku gane fa, ba a garin Kano ba ne kawai, a kowace anguwa fa akwai marayu jama'a. A Makka akwai marayu, a Madina akwai marayu, a kowanne gari, a kowanne layi, a kowanne zaka samu akwai wani maraya, imma daga wani wuri aka kawo shi riko, imma an kawo shi riko din ne, ko kuma an auro uwar shi, ko an auro uwarta, ko kuma uban shi a anguwar ya rasu. Jama'a, wannan shiri muka yi saboda wannan. Ko an fahimta? Malamai, kar ku manta da wannan aikin, don galibi tunda al'amari kowanne yanayin ƙasa akwai tsarin da'awarsu. Don zai ba ku mamaki in na ce muku irin wannan hidimar aikin marayun kama a ƙasashen Makka da Madina, malamai wa'azi suke kawai a masallaci sai su ja baki. Sai ku je ku samu 'yan boko da ke Makka ko Madina, ko su ne suke kafa ƙungiyoyi irin waɗannan, sai dai su zo neman fatawa wurin malamai. Akarmakalla, wa'azin da kai mana jiya bayan an yi sallah a zahar, to muna ganin insha Allah ta'ala a zuwa yanzu har mun tara miliyan 5. Ce eh, na me? Ce a sun bi abokansu ne sun ce to malam yayi wa'azi jiya akan marayu, an tara miliyan 5, za a fara rarraba abinci. To malam, in akwai shawarwari da addu'o'i kuma a ƙara yi mana. So mu a ƙasashen mu nan komai sai in malamai ne suka yi. In ma wani dan boko ya fara a ce kar Allah ka rabu da shi, dan damfara kawai. In wani dan siyasa ya fara a ce kar Allah, mu za a yi wa siyasa. To malamai, in na ce malamai, abin da muke nufi a nan galibi shine ustazai da manyan malamai din. Don girman Allah kar a bar irin waɗannan shawarorin su tafi kawai haka. A ji a ɗauki matakai ko a ina, a garin Bauchi ne, a garin Bungudu ne, a Sokoto ne, a ƙasar Kebbi ce, a ko ina kuka ji, ku je ku ɗauki waɗannan shawarorin. Wannan zai rage mana adadin 'yan iska. Ku je ku saurari wata lacca ta da na yi, da nake ainihin magana akan taɓarɓarewar tarbiyya. Na ce daga cikin dalilan taɓarɓarewar tarbiyya akwai maraici. Na'am, ba muna cewa Allah ne ya ja taɓarɓarewar tarbiyya ba, ba haka karatun yake ba. Abin da muke nufi, wasu 'ya'ya da kaga sun lalace ko maraici ne ya sa su. Don abin da zaka duba, ubansu na da rai, ya uwar ta iya? Me kake tunanin an ban mata su, da ciyar da su, da tufatashe su, harkar makaranta? To abin da muke fata jama'a, na daga cikin hanyar taimakawa barna ta ragu a ƙasashen nan namu ko, wallahi tallahi a yi ƙoƙarin taimakawa marayu. To sa'an nan sai kuma marayu waɗanda suke official marayu, marayu waɗanda gwamnati ta san da su, ta rijistar su, su ne kaga ana kafa gidajen marayu. Mu rinka kai ziyara irin waɗannan gidaje. Sannan mu ma a matsayinmu na musulmi mu rinka kafawa orphanage and motherless baby home. Za a iya yi galibi kamar yadda na ce, 'yan boko akwai nauyi a kansu. Ku rinka tara mutane kuna fahimtar da su. Akwai wasu abubuwa galibi mu 'yan arewa ba mu sani ba, saboda karatun boko bai zurfi a cikin mu ba. Motherless orphanage homes, ma'ana gida ne na marayu, gida ne na yara da ake zubarwa. Ba wai za ka zo ka gina gida ba ne don kai alhajin birni ne. Ku dawo karatunmu na jiya kutuna. Akwai due process din, akwai tsarin da ake bi. Sai ka je ka samu lauya, sai kai ka Ministry for Social Welfare ce, Ministry of Justice ne, su 'yan boko ne, su lauyoyi ne, sun san inda ake zuwa. Sai a je a rubuta maka takarda, kana so a baka izini zaka gina gidan marayu. Zaka iya ginawa cikin dukiyarka, ka gudanar cikin dukiyarka, saboda Allah ya wadata ka. Amma ka san sakamakonka a ranar alkiyama, ka faɗa da ka faɗa za ku zauna a cikin aljanna da kai da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ana wa kafilul yatim hakaza, ya ce haka za mu zauna ni da wanda ya riƙe maraya, ka faɗa da ka faɗa za ku zauna a cikin aljanna, ga kujerarka ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. To idan baka da hali, mun je mun gani a ƙasashen Yarabawa, a ƙasashen Inyamurai, Ya suke yi? Za su bi duk wannan tsarin. Wani lokacin gidan haya za su kama, sai su ɗauki mata masu reno, sai su ɗauki abubuwa, shikenan sai su ta rubuta takardu suna aikawa da alhazai da masu kuɗi, masu kuɗi kuma suna kawo taimako. Ko kun fahimta jama'a? Makaranta ko ƙungiyar Malam Asaf mai littafin Saba'una Hadisa, sunanta Al'inaya. Sunan ƙungiyar kenan Al'inaya, ma'ana care, kula. Sunan makarantar kuma Madrasatu Uthman ko Madaris Uthman ibn Affan. Na daga cikin hidima mai girma da malamin nan yake jama'a, waɗannan abna'u shawari, ‘ya'ya da ake zubar da su a titin Makka suna zama ‘ya'yan agwagi, su ne yake bi yake tsuntsuntowa. Don haka za ka ga kashi 98 na yaran ‘ya'yan baƙaƙen fata ne, kuma galibinsu ‘ya'yan Hausawa ne. Don Bahaushiya a Makka sai ka ganta bata wuce shekara 28 ba, amma sai ganta da 'ya'ya bakwai. Idan gari ya sai ta watsar da su, sai ta ta kanta, shi ma mijin sai shi kenan, ba abin da ya shafe su. Gwamnati kuma shi kenan, ya aka iya, an bi su da gudu, sun san lunguna, sai su ɓoye. Sai Asaf ya je sai kwaso su, sai kwaso su, sai kwaso su, sai a zo sai a karantar da su. Baran can sai da muka yi program na musamman da su. Yaro ne Bafulatani ne, amma shi kanshi bai san asalin shi a Najeriya ba. Ya ce kawai abin da ya sani, an taɓa ce mishi shi Bafulatani ne daga Hadeja, amma uwar ta mutu, uban ya mutu, a hannun kakan shi yake a Makka. Amma an karantar da shi Ƙur'ani ya haddace. Ɗan tsigigi da shi shekara 11 ya haddace littafi kaza, ya haddace littafi kaza, ya haddace littafi kaza. Sai aka sa shi ya zo ya magana da Hausa. Da ya zo ya ce, "Assalamu alaikum, ni ne sarkin Hausawa na makarantar nan," sai aka bushe da dariya. Ya haddace Ƙur'ani. Me kake tunani? Waɗannan yaran su ne in ka tafi aikin hajji za ka je ka same su sun zama fitinannu ga al'umma. To malamin nan sai kafa ƙungiya yana kwaso su, yana tarbiyyar su. Zai je wurin masu kuɗi, shi kanshi mai kuɗi ne, don haka sun san cewa ba kuɗinsu zai ci ba. Sai ce, "Kawo kuɗi, za a je a yi wa Allah aiki, kai kuma an taimake ka." Ka ce, "Allah ba ta mala a sai an jima." Sai ce, "Shiga ka fito da su. Yau na taimake ka har gida in zo in karɓi sadaka ka, ba sai an jira ka ba, je ka ka kawo." Ku duba irin wannan jama'a. Malamai, ku fito ku yi mana wannan tsarin a ƙasar nan. Ba na tunanin a iya sani na a nan arewa akwai irin waɗannan gidajen marayu na aikin kai da kai waɗanda suka kai guda biyar. A ƙashin gaskiya ni ban taɓa sanin ko da guda ɗaya ba. In dai kaga gidan marayu a nan arewa, to na gwamnati ne. Sannan mutum nawa ne suke kula da su? Akwai gidan marayu da muke da shi a garin nan. Musulmi ba sa kula da wannan gidan. Yana da wahala kai ka kai ziyara ɗaya biyu baka je ka ga ƙungiyar Kiristoci sun kawo buhun shinkafa, sun kawo madara, sun kawo sabulu da kayan sawa ba. Dokar ƙasa ta yarda cewa ka rubuta wa gidan marayun nan su baka ɗa ka riƙe, kuma zai tashi akan addininka. To me kake tunani? Sai su ɗauka, sai su je sai su mai da su Kiristoci. To yau an samu waɗanda yake ke shugabancin wurin sun kafa sun tsare, in dai Kirista ya zo ba za su bashi ba. To amma Musulmi kuma bai zo ba. Don haka kullum akan tebur ɗinsu ga application na ƙungiyar Kiristoci kaza, ga coci kaza, sun kawo ziyara, sun kawo madara, sun kawo kaza. Sannan kuma bayan shekara sun zo sun ce to suna so a ba su yara biyu. Sai ana ta delaying application ɗin, ana so Muhammad da Ahmad da Ibrahim su zo, ana son Khadija da Fatima su zo su karɓa, amma su kuma ba su zo ba. Me kake tunani? Gwamnati ce. Ran da aka gano haka, ko ran da wani juyin juya hali ya faru aka ɗauko wani aka sa daga cikin ashabu shimali, mutanen hagu, me kake tunani? Tun waɗannan application ɗin zai approving nasu, domin they are legitimate, they are legal, daidai ne, gwamnati ta yadda ka rubuto a baka. Balle ka kai shekara guda kana kawo taimako, sai a ce an san mutanen nan mutanen arziki ne. To ina fatan al'ummar mu ta Musulmi kanku ya waye dangane da waɗannan ayyukan alkhairai, insha Allah ta'ala.